أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ni'imta mu, ya ƙaddari rayuwarmu zuwa wannan wuni na Laraba, wuni na 17 ga watan Ramadana, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin amincewansa ya nufi sake haɗuwarmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Hajara, cikin garin Zalau. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara ma wannan gari albarka, ƙara masa aminci da kariya, ya albarkaci al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu, kamar kullum, ci gaba da darasi cikin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na Ramadana, shahrul Qur'an. Karatunmu jiya ya ƙare a ƙarshen Suratul Humaza. Yau insha Allahu za mu ci gaba farkon Suratul Fil. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Ita wannan sura, Suratul Fil, sura ce Makkiya. Manzala sallama tun yana ahadil makki aka saukar da ita. Tana da ayoyi guda biyar, wanda wannan sura tana da ɗauki ita ma da darussa masu yawa, wanda cikinsu akwai yadda Allah ta'ala yake yin jan kunne da gargaɗi da jan hankali ga mutane dangane da abin da ya faru da magabatansu, su yi ƙoƙari su ɗauki abin da aka ba da labari na magabata kyakkyawa, su yi riƙo da shi, abin da yake saɓanin haka kuma su yi watsi da shi don kada mummunan aƙibarsu ta same su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah Maɗaukakin sarki ya ce: Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Shin baka ga iko na Allah Maɗaukakin sarki da girman sha'aninsa ba na irin abin da ya aikata wa mutanen giwa? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil? Shin Allah Maɗaukakin sarki bai sanya kaidinsu da makircinsu ya faɗa cikin hasara da halaka ba? Wa arsala alaihim tayran ababil, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya aika musu da waɗansu irin tsuntsaye tawaga tawaga, tarmihim bi hijaratin min sijjil, wanda waɗannan tsuntsaye suke jifan wannan runduna da wani irin dutse wanda yake gasasshe daga cikin wuta. Waja'alahum ka asfin ma'kul, wanda a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su kamar wani karmami ne wanda dabbobi suka zo suka yi kiwo a ciki, suka ci, suka dattaka, suka bar abin da suka bari bayan ya zamo lalatacce. Wannan sura, Suratul Fil, Su matsalan ko wannan waƙi'a ko hadisa ta faru bayanta da kwana 50 aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su waɗannan mutane da Allah Maɗaukakin sarki ya jan hankali wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama don ya rarrashe shi game da abin da Allah ya aikata da su, wato wasu mutane ne kamar yadda da yawa cikin malaman tafsiri suka kawo yadda abin ya faru. Wata hadisa ce wacce take mai girma, waƙi'a ce wacce ta faru dab da aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a garin Makka, wanda a takaicen abin shine an sami wani sarki daga cikin sarakuna waɗanda suka yi sarauta a ƙasan Yaman. A lokacin ita kuma Yaman tana ƙarƙashin shugabanci ne na ƙasar Habasha, domin Habasha tana daga cikin ƙasashe da suka yi kafa daula a tarihin duniya tun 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 tun. Kuma yadda da ake rayuwa a wannan duniyar tamu, wata irin rayuwa ake yi na mai ƙarfi shine da iko. Idan wannan ƙasan ta taso ta ji tana da ƙarfi, to na farko za ta yi ƙoƙari ta zamo iya ƙasanta ta fi ƙarfin kowa, tana mallakan gwamnatin ƙasar ita ke juya kowa. To in ta samu wannan sai ta fara faɗaɗawa, sai ta ga wace ƙasa ne take kusa da ita da za ta iya zuwa ta mata bugu ɗaya ita ma ta kame ta, sai ta kai hari, sai ta mamaye ta, sai ta koma nan ta kai hari ma wancan ta mamaye ta, ta riƙa ƙarfi tana faɗaɗawa tana faɗaɗawa, kamar dai yadda yanzu ake gasa na super power. Da tarayyar Soviet ita take da wannan power ɗin a ƙarƙashin jagorancin ƙasar Rasha, wanda a lokacin da ake maganar Rasha, Rasha ta mamaye ƙasashe masu ɗumbin yawa da suke yankinta. Shi ne suka haɗu ake kiransu da suna tarayyar Soviet. Da su ne super power a duniya, wanda aka zo America ita ma ta haɗa ƙawaye ta tara, ita ma ya zamo ta yi girma, ta haɗa kai ta yaƙi tarayyar Soviet, saboda wai ana ganin tsarin mulki na tarayyar Soviet muninsa ya fi tsarin irin na Amurkawa, domin su kwaminisanci suke yi. Shi ko tsarin kwaminisanci ba ruwan shi da addini ma, ko ma wani addini ne ba ruwan shi da shi, kawai duniya aka sa gaba. Don haka sai ana ganin tsananin kafircin irin wannan gwamnati da tsari ya fi na Amurkawa. Don haka Amerika ta yi ta yi ta karya tarayyar Soviet ta kasa, sai ta haɗa kai da waɗansu musulmi a lokacin mutanen ƙasan Afghanistan, wanda daga cikin zaratan da suka taimaka akwai ɗan ƙasar Saudiya, shine Usama bin Laden, Allah ya ji kansa da rahama. Shi suka jagoranci yadda aka yi aka karya tarayyar Soviet, aka wargaza ta, sai Amerika ta karɓi fawa, wanda ita kanta Amerika girman ƙasan ta mamaye ƙasashe masu yawa. Akwai jiha guda ɗaya a Amerika wanda girman jihan ya kai Najeriya. So sai an ƙasa ta samu wannan haɗuwan, ta kama can, ta kama can, kafin take yin girma ta yi ƙarfin da za ta iya karɓan fawa, ko kuma ya zama in ma ba ita ce take da fawa na ɗaya ba, to ya zama tana daga cikin masu faɗa aji. Kamar yadda yanzu ita ma ƙasar China ta taso da irin wannan yanayin, saboda ta tara al'umma, ta tara technology, ita ma take so ta zama tana da ƙarfin da za ta riƙa faɗa ana ji. To wannan tsarin tuntuni duniya haka ake tafiya a kai tuntuni. Shi yasa za mu ga ai a farkon musulunci akwai wani yaƙi da aka yi tsakanin ƙasashe guda biyu. Waɗannan ƙasashe guda biyu duka, ko mu ce dauloli guda biyu, duka ba musulma, amma kuma sai da abin ya shafi addinin musulunci. Shine tsakanin Daular Farisa da Rum, da Allah Maɗaukakin sarki ba mu labari a cikin suratul Rum a farko farkonta da ya ce alif lam mim, sai ya ce ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayughlabun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minin, sai ya ce mai bi nasrillah yansuru man yasha. To kaga da Farisa da Rum Duka arna ne. Daular Farisa su ne a yanzu yankin ƙasar Iran, su bautan wuta suke yi, tsantsan arna ne masu bautan wuta. Shi yasa addinin Shi'a a yau yake da alaƙa da hidima da wuta, saboda wannan addinin na bautan wutan a can aka ɗosano shi, ba za su taɓa rabuwa da hidima da wuta ba. Idan aka ce maka ranar Ashura ya yi, in dai har da ka kama tashoshin ƙasashen da Shi'a take da ƙarfi, za ka ga yadda ake zuba garwashin wuta, mutane suna tafiya suna tattakawa a ciki, saboda addinin na Shi'an an gina shi ne dama a wannan addinin bautan wuta ɗin. Ina fata an fahimta. To sai kuma ga Rumawa, wanda su kuma daular Rum su ne wanda suke da alaƙa da yankin da ina ne ƙasar da Fafaroma yake nan ne, yankin su Italy da makamantansu. Su kuma suna kan addini ne Kiristanci. To kaga waɗannan masu bautan wuta, waɗannan masu addinin Kiristanci, kaga suna da littafi a hannunsu, ko da dai sun sauka daga asalin karantarwar da Annabi Isa alaihi salam ya tafi ya bari, amma dai addinin su ya ɗan fi asali, kuma ya addinin asalinsa addini ne na Allah in an kwatanta da wancan. To sai ya zama wannan yaƙi biyu wanda duk duniya tsoronsa ake, su ne kaɗai suke da fawa, ba wata daula take da fawa kamar su. Sai da ya zama dole ya shafi musulmi, sai zama su musulmi suna goyon bayan Rumawa su yi nasara, saboda su addininsu ya fi kusa da juna. Su kuma mushrikai suna goyon bayan waɗancan mutanen Farisa su yi nasara, saboda mushrikai su ma addinin su ya fi kusa da juna. Sai zama ana waɗannan suna fatan waɗannan su yi nasara, waɗannan suna fatan waɗannan su yi nasara. Kawai kwatsam sai ga labari ya zo, ai daula ta Rumawa ta yi nasara akan daula ta Farisawa. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan ayan cewa alif alif lam mim, waɗannan sura cewa walibatur Rum, yana ba da labari, yana tabbatarwa musulmi da cewa wanda addinin su yafi kusa da nakun nan fa sun yi nasara, da haka Rumawa sun yi nasara. Fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayughlabun fi bid'i sinina lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idh yafrahu al-mu'minin. Ina fata an fahimta. To a lokacin da wannan kuma abu ya faru na wannan hadisa na fil na ita na giwaye, to su ƙasar Habasha, wanda ita ce ƙasar Ethiopia a yau, tana cikin ƙasashen da suke da ƙarfi, su ma suka taso suka yi ƙarfi a duniya, ta yadda hatta yankin Yaman suna ƙarƙashin Habasha ne. Duk wani sarkin da za a naɗa a Yaman, su daga ƙasar Habasha su ne za su ce su wane ne dai zama sarki. Kamar yadda kaga a yau akwai ƙasashen da Faransa ita ta raine su, duk lokacin da za a yi zaɓe na shugaban ƙasa sai wanda suka zaɓa su ne za a tsara 'yan takara, kuma sai wanda suka ga dama shi da a ɗora a mulkin. Ko wani ya ci za su ture shi su ba shi. In ban da tarnaƙin da suka samu yanzu a ƙasan Nijar a kwanakin nan, sojoji suka bori wa ita ƙasar Faransa. Amma in ban da haka ba, duk shugabannin ƙasashen da ake dole sai abin da Faransa, wanda ta Faransa take so shi zai ci, in ma zaɓe da a yi, in ma naɗawa za a yi, su da su naɗa. Kamar dai kaga mulkin mallaka kenan. To ita ƙasar Habasha, ƙasar Yaman tana ƙarƙashinta. To cikin sarakunan da aka yi a ƙasar Yaman wanda suke ƙarƙashin mulki, ko mu ce gwamnati da ko iko na ƙasar Habasha, ya aka samu wani mai suna Abrahata, Abraha al-Ashram, ya zama shi yake sarautan yankin ƙasar Yaman. Yankin Yaman kuma tana da birnin da ya fi kowanne girma, shine Madinatu Sana'a. Sana'a a duk yankin ƙasar Yaman babu garin da ya kai shi girma. Gari ne mai ɗimbin al'umma, mai matuƙar girma tun a wancan lokaci. Shi yasa duk tarihin da zaka karanta na musulunci, in dai za a yi kawo tarihin ƙasar Larabawa, to sai sunan garin Sana'a ya shigo. Ai kun ga da manzon sallama yake buga misalin yadda za a samu zaman lafiya ma, sai da ya ce mai tafiya zai iya yin tafiya ko a wani lokaci ya ga dama, tun daga Sana'a har zuwa Hadramaut.
Baya tsoron kowa sai Allah, sai dai ya yi tunanin kada kyarkeji ya ci masa dabbansa, amma babu sauran wani ɗan fashi ko ɗan ta'adda a bayan ƙasa. Manzo Allah ya ba da labarin wannan abin zai faru kuma ya faru a tarihi. Ina fata an fahimta. To Sana'a babban gari ne, babban gari ne wanda har Sayyidina Umar radiyallahu anhu a lokacin da yake khalifa jini na mutum musulmi da aka kashe ba bisa haƙƙi ba. Haƙƙi ba. Sayyidina Umar ya ce wa gwamnan da yake gwamna a wajen, ya ce duk yadda za a yi sai an kamo masu laifin da suka yi wannan aikin. Aka sa bincike kuwa ranar sai gashi an kamo su. Sayyidina Umar ya sa aka tara jama'a, aka kawo mutanen nan aka tsayar musu da haddi, duk aka yanka su. Ko mutum ɗaya ba a bari ba, hatta wanda ya yi ishara cewa wanda ake da lokacin kafin a kashe mutumin ya yi ta nan ku kama shi, yanzu ya bi ta nan aka bi shi aka kamo, sai da Sayyidina Umar ya sa aka ɗauko shi ma aka yanka shi. Sannan ya zo ya musu huɗuba bayan a ga ƴan uwansu suna gani a cikin jini an yanka su duk an kakkashe. Sayyidina Umar ya yi rantsuwa da Allah, ya ce inda mutanen garin Sana'a ne duka suka haɗu suka yi tarayya wajen zubar da jinin mutum ɗaya, ya ce wallahi duk sai na sa an yanka su. Wannan shine adalci na shari'ar musulunci. Duk wanda ya ba da gudumawa wajen aikata wani ɓarna, to da shi da wanda suka jagoranci ɓarnan duka sun shiga ciki. Shi yasa idan ana neman wani za a zalunce shi, in ka ga ya zo ya yanka ya ɓuya ta wani waje, to kar ka yadda ka nuna inda yake, matuƙar ka san zaluntarsa da ai. In ka nuna, to in aka je aka same shi da wanda suka yi aiwatar da zaluncin, da wanda ya sa a yi zaluncin, da kai da ka nuna inda yake, dukkan ku kun yi tarayya a cikin wannan laifin. Inda laifin hukuncin kisa da a yi hadda kai kashe ka za a yi, in bulala ne hadda kai za a yi, in tara ne hadda kai za a yi, in ko ba a yi hukuncin a duniya ba a lahira hadda kai za a je a yi hukuncin wannan barnan da aka aikata. Ko da da kalma ɗaya ce, ko kalma ɗaya ne ka faɗa wajen aikin ɓarna, to da kai da wanda suka yi ɓarnan duka matsayin ku ɗaya, kowa sai an masa hukuncin wannan ɓarna. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To wannan sarki Abraha al-Ashram sai ya ga irin yadda Larabawa suke girmama ɗakin Ka'aba. Yana fa ƙasar Yaman, amma Larabawan da suke Yaman har su suna girmama ɗakin Ka'aba da ke garin Makka. Sukan shirya duk shekara a tara guzuri, kamo hanya a zo domin ibada tun irin ta jahiliya. Tun ma suna yin ƙazamin ibada, tun suna yin mai tsafta, suka zo suna yin ƙazami kafin Allah ya zo ya hana yin wannan ƙazamin bayan zuwan musulunci. Domin su daga cikin ƙazantan da suke a wajen shine mutum yakan zo ya tuɓe tsirara ya yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Kuma in aka zo ana ɗawafin mutum sai ya riƙa kirari ne, yana kiran, yana alfahari da danginsa da iyayensa da kaza da kaza da kaza, yana ɗawafi yana sai ni ɗan wane, sai ni wane ɗan wane, jikan wane, zuri'an kaza, mu muka gaji kaza, mu muke kaza, mu muke kaza, kuma tsirara fa ne ya tafiya yana wannan abu. Haka suke irin wannan ibada. To har shekaran da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzon sallama cewa yayi doka akan wannan, cewa daga wannan shekara wa Allah yutafu bil baiti uryanan, kada a sake barin wani ya sake yin dawafi tsirara a ɗakin Ka'aba. Shikenan aka hana wannan abu. To da suna yin irin wannan abubuwa, amma dai duka amma a tunaninsu suna yi ne domin girmama wannan ɗaki na Ka'aba. To sai kishi ya kama shi wannan Abraha. Da kishi ya kama shi, shine kawai sai ya shirya ya gina wani ɗaki a garin Sana'a, tunda babban birni ne a Yaman, to zai gina wani ɗaki ya ƙawata shi, ya zamo yadda ake zuwa garin Makka, Larabawa suke zuwa domin wannan ibada nasu na jahiliya, to a komo ana zuwa a wannan wajen. Me yasa yayi wannan tunani? Saboda tunani ne na harka na kasuwanci.
Duk wajen da aka ce yanzu garin nan, yanzu yadda muke zaune a Zalau, ana ce ga wata ƙungiya cikin ƙungiyoyinmu ta sanya wa'azin ƙasa a garin nan, me zai faru a satin? Da aka ga wannan matan da take abinci ta fara nemo ƙarin tukwane, ko baƙi za su zo, da a yi harkan kasuwanci, kowa zai yi ƙoƙari ya tanadi yadda zai yi. Wani ma, wata matan ma dama ba harkan kasuwanci take ba, amma tunda baƙi za su zo, gidanta na bakin titi, ita ma za ta yi ƙoƙarin ne ta shirya yadda za ta yi abin sayarwa. Mai 'yan kasuwa masu shagunan yadi za a ƙaro kaya, mai kayan shagon sayar da kayan drinks zai yi odan kaya mai kaza zai yi, saboda ne a wannan sati ɗaya da za a yi, sati duk da karatu za a yi bai wuce na kwana 2 ba, to amma sai an yi kusan sati 2 ana cin kasuwa, ana harka. Don haka zuwan baƙi waje yana kawo ƙarfafan tattalin arziki. Su kansu yanzu inda azumin nan ya zo, mutane suna ta tafiya ɗunguma, ana tururuwa tafiya umara. To harkan kasuwancin da za a yi, wani yanzu riban da zai samu a garin Makka ko Madina na 'yan waɗannan kwanakin ya ishe shi hidimansa na shekara, saboda yawaitan baƙi. Shi yasa corona kawai da aka yi sai da ya taɓa tattalin arzikin ƙasar Saudiya. To duk wata ƙasa da take da wani waje da ake zuwa ko buɗe ido ko ziyara ko wani abu, sai ka samu harkan kasuwancin wajen ya canza. To shine shi Abraha, saboda su ƙasar Yaman suna cikin mutanen da suka waye tuntuni, tuntuni sun waye, suna cikin Larabawan da suka waye tun a farko. Shi yasa ko zuwan musulunci su da wayewar suka shiga addinin musulunci. Don haka ya zama da suka tashi yin imani, imaninsu mai ƙarfi suka yi, ga su da hikima, ga su da dabarbaru iri-iri, har sai da ta kai manzon sallama yana cewa al-imanu yamaniyun wal hikmatu yamaniyya. Imani ɗan ƙasan Yaman ne, hikima ma ɗan ƙasar Yaman ne, saboda irin hikiman da Allah ya musu, saboda sun daɗe da wayewa. To Abraha da ya hango wannan ya ga cewa to yanzu kamar ana kwashe tattalin arzikinsu ne ana kaiwa wani waje, da haka shi ma bari ya gina irin wannan ɗakin a Sana'a a masarautarsa, a bisa umarni da yardan shi shugaban daular ta ƙasar Habasha. Ya amince masa, shine Abraha ya zo ya gina wannan ɗaki da sunan wajen da za a riƙa zuwa ziyara ana bauta kamar yadda ake zuwa Ka'aba, don ya hana zuwa Ka'aba. Ya sanya masa suna Alƙullaisu, Alƙullais sunan ɗakin kenan. Ya gina shi kamar yadda ake gina coci, tunda su dama tuntuna akwai kiristanci a ƙasar Yaman, ina fata an fahimta. Sai ya gina shi kamar yadda ake gina coci. To lokacin da ya gina, sai ya yi alfaharin cewa ɗaki makamancinsa wajen kyau da daraja ba, kuma ya kashe masa kuɗi kashewa wanda ya wuce na misali, wanda Ka'aba ba ta da irin wannan adon, amma shi ya ma wajen ado da zinari da azurfa wanda ya wuce hankali. To hakan da ya yi, sai wani balarabe ba ƙuraishi da ba musulmi ba da yake garin Sana'a, shi kuma saboda kishin ɗakin Ka'aba, kawai da ya tashi sai ya zo sai ya shiga cikin wannan ɗaki, ko mu ce coci da Abraha ya gina, sai ya shiga sai ya yi ba haya. Da ya yi ba haya ya ɓata cikin ɗakin da ba haya, ya ɗau ya ɗiba ya mammaka ya shashafa a cikin ɗakin ya fita. Abraha sai labari ya je masa ga abin da aka yi a ɗakin dufa da ka gina. Waye wannan abun? Aka ba shi labarin cewa ai wani ne daga cikin Ƙuraishawa saboda kishin garin sa na Makka. To shine Abraha a dalilin wannan ya ce to tun da haka ne, shi kuma ya lashe takwabin ɗakin da su ma suke gadara da shi na Makka, sai ya shafe shi a bayan ƙasa ya zama babu shi. Don haka yasa aka haɗa masa runduna, wanda a cikin wannan rundunar da aka haɗa shine hadda giwaye. Akwai giwaye guda 13 manya-manya daga ciki da kuma sauran tawaga.
Abraha da ya sa aka haɗa masa wannan, yana da wani ingarman giwa wanda ake kiransa Mahamudu, shine giwan da shi yake haye a kansa, kuma shine mafi girma a cikin waɗannan giwayen. Da aka yi kamo hanya daga Yaman, duk garin da ya haɗu da shi a hanya, saboda ƙarfin rundunansa sai ya yaƙi garin kafin ya yi gaba. Ba wani gari guda ɗaya da ya haɗu da shi a hanya wanda ya samu turjiya da shi. Duk ƙarfin garin, saboda ƙarfin rundunansa, in ya zo ya taka su, ya yaƙe su. In ya yaƙe su kuma sai ya kama sarkin garin ya ce masa, to nuna mana hanya mu tafi da kai, saboda shi bai san hanyar ba. Duk garin da ya zo, sarkin garin in ya ci gaya garin da yaƙi kuma sai ya kama sarkin garin, shi ma sai ya sa shi a cikin rundunansa, ya sa shi ya nuna masa hanya zuwa gari na gaba. Haka yayi ta tafiya, yayi ta tafiya da wannan tawaga nashi, bai gushe ba har sai da ya zo kusa da garin Makka, ta yadda tsakanin shi da garin Makka babu nisa. Ya zo ya da zango a wani waje a gefen garin Makka. To dai ya da zango a wannan waje, inda ya sauka waje ne wanda yawanci mutanen Makka nan suke sake raƙuman su suke kiwo. Sai ya kame raƙuman duka ya ce sun zama nashi. Sannan ya sake tura sojojinsa ya ce duk inda kuka ga wani raƙumi ko na abu ku kaɗo ku kawo mu. Suka kaɗo raƙuman mutane suka zo suka tara masa. Aka zo aka tara masa, yana zaune a wannan wajen. To cikin raƙuman da aka kaɗo aka kwaso akwai raƙuma guda 200 na Abdulmuttalib, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai raƙumansa guda 200 da aka kaɗo aka haɗa da su. Shine sai Abdulmuttalib ya zo ya samu Abraha. Da ya zo ya same shi sai ya masa magana akan raƙumansa. Ya same shi akan cewa ya zo ne, abin da ya kawo shi shine yana buƙatan ya ba shi raƙumansa da ya tura sojojin suka je suka ɗebo masa. Shine shi kuma sai Abraha abin ya ba shi mamaki, sai ya ce na yi mamakinka, baka san me ya kawo ni ba? Ya ce na ji labarin me ya kawo ka. Ya ce na taho ne fa ɗakinku da kuke ganin girmansa kuke girmamawa, na zo in rushe shi ne. Amma baka zo kana magana akan wannan ba, ka zo kana magana akan raƙuma. Sai ya ce eh. Ya ce raƙuma nawa ne, mallaka na ne, hakkina ne, da haka na zo karɓan kayana. Ya ce to ɗakin fa? Ya ce a'a, ɗaki akwai mai shi, kuma shi zai kare kayansa. Kenan har a jahiliya, wannan abin fatun ba a haifi manzon sallama ba, har a jahiliya sun yadda ɗakin Ka'aba, ɗakin nan ba nasu ba ne. Matsayin da ɗakin yake da shi sun yadda akwai mai shi, kuma ba za a iya cutar da ɗakin ba, su kansu sun yarda da haka. Shikenan da Abraha ya ji haka sai ya sa aka mayar masa da raƙumansa. Shikenan shi kuma ya kaɗa raƙumansa ya tafi, ya je ya kiraye mutanen garin Makka, ya ce da su to tunda wannan ya zo, abin da nake buƙata da ku shine kowa ya bar cikin garin nan, ku bar cikin garin nan ku hau kan tsauni. Dama garin Makka tsaunuka ne, dan da mutanen ma ba a ciki ba a kwarin suke ba, dama a kan duwatsun suke. Daga baya ne suka sauko cikin saukansu daga dutse suka dawo cikin gari, amma a dutse suke rayuwa a sama. To shine ya umarce su shi Abdul Muttalib akan su tattara nasu ina su da matansu da 'ya'yansu da dukiyarsu, kowa ya hau kan dutse. Kada mutumin nan ya zo taɓa ɗakin nan, wani abu ya faru ya zo ya taɓa mu. Hakan ko suka yi, suka watse suka bar garin, kowa ya hau dutse suna jiran ikon Allah. Abraha ranan ko sai sake tasowa da rundunarsa, ya zo wani waje da ake kiransa Wadi Muhassir. Ya zo wannan waje wanda waje ne da yake tsakiyar kwari inda aka shiga garin Makka. Yana zuwa wannan kwari da nufin ƙarasawa cikin garin Makka ya je ya aikata wannan aiki. Shine sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya aiko waɗannan, ya turo waɗannan tsuntsaye daga cikin wutan jahannama, Kowane tsuntsu yana ɗauke da ƙwayan dutse gasasshiya soyayya daga cikin wutan jahannama. Suka taho, suka zo suka riƙa jifan waɗannan mutane da ke cikin wannan runduna da wannan dutse, suna jifansu suna watsewa. Kowane tsuntsu in ya taho da dutse, yakan zo da dutse ne guda uku a tare da shi, ɗaya a bakinsa, ɗaya a ƙafansa ɗaya, ɗaya a ƙafansa ɗaya. Yana zuwa kuwa sai ya sauke ma wanda aka turo shi ya sauke masa wannan abun. Da haka da wannan Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su gaba ɗaya. Sai gashi Abraha, shi sarkin, shi da kanshi an sauke masa wannan ƙwayan tsakuwa ɗin a kansa da kuma giwansa. Shine sai ya juya da nufin zai gudu. Yana gudu yana tafiya, naman jikinsa yana tsatsagewa, yana yankewa, yana faɗuwa, yana faɗuwa, har shi ma dai ya halaka. Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da shi. Tun daga wannan lokaci shine Larabawa ba su gushe ba suna girmama wannan ɗaki na Ka'aba, kuma suna ganin girman duk wanda yake rayuwa a Makka. Ba ma ɗakin ba kawai, a'a, mazaunin garin ma suna ganin shi da matsayi. Ke ba wa manzon sallama labarin abin da ya faru kafin aihuwansa da kwana 50 ɗin nan, cewa alam tara kaifa fa, baka ga yadda Ubangijinka ya aikata ba ne da mutanen giwa, shine Abraha sarkin Yaman, da shi da mutanensa da suka taho da nufin su zo su rusa wannan ɗaki na Ka'aba. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da kariya. Lam yaj'al kaidahum fi tadlil. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki bai sanya kaidinsu, abin da suka shirya game da ɗakin sannan bai sanya shi ya zamo hasara da taɓewa a gare su ba. Yanzu wannan nasara suka ci? Ba ma wanda ya koma balle ya ba da labari yadda suka taho. Khasafa Allahu bi awwalihim wa akhirihim. Allah ta'ala ya shafe su na farkon da na ƙarshen duka. Allah ta'ala ya turo waɗannan tsuntsaye da wannan tsakuwa daga gidan wuta, gasasshen tsakuwa, ya bi su ɗaya baya, suka bi su ɗaya bayan ɗaya, suka sauke musu, kuma kowa aka jefe shi da wannan dutse ɗin, sai ka ga naman jikinsa yana zagonyewa, yana yankewa, yana faɗuwa, haka ɗaya bayan ɗaya, dukkansu baki ɗaya sai da suka halaka. Da haka Allah ta'ala ya halakar da su baki ɗayansu. Wa arsala alaihim tsairan ababil, Allah ya aiko musu da tsuntsaye tawaga tawaga, kashi kashi, tarmihim bi hijaratin min sijil, suna jifan su da duwatsu daga wuta ta sijil. Ay tahmilu hijaratan muhimmatin min sijil, tsuntsayen suna ɗauke da waɗansu tsakuwa wanda aka gasa su, aka soya su daga wutan sijil. Da aka faramathum biha, suka riƙa jifan waɗannan mutane da waɗannan duwatsu. Wata tabba'at qasihim wa danihim, suka bibiyi na ƙarshen su da na farkon su duka. Fa khamidu wa hamidu, suka rushe aka shafe su. Faja'alahum ka asfin ma'kul, sai suka koma aka maida su suka zamo karman karmami da dabbobi suka ci. Wasaru ka asfin ma'kulin, suka zamo kaman karmami da dabbobi suka yi kiwo. Wa kafa Allahu sharrahum, Allah madaukakin sarki ya zamo ya isar game da sharrin su. Wa radda kaidahum fi nuhurihim, ya mai da kaidun su a kansu. Wanda malam ya ce wa qissatuhum ma'rufatun mashhura, wannan kissa nasu sananniya ce, shahararriya ce. Wa kanat tilka sana allati wulida fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda wannan shekara ita ce shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fasarat min jumlati irsasati da'awatihi, wanda malam ya ce wannan sai ya zamo shine farkon gina harsashi, sanya foundation, tubali na kafa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Domin su kansu faruwan wannan abin ya sa Larabawan Makka sun yi ta tunani, anya wannan abu da ya faru zai faru haka kawai, ba wani abu kuwa da zai faru? Tun daga nan suka fahimci lalle akwai wani abu mai muhimmanci da zai biyo bayan wannan abu. Na fata an fahimta. To kuma farkon abin kenan, shekaran da za a haife shi ana saura kwana 50 aihuwansa, Allah ta'ala ya fara nuna aya da ishara zuwa ga duniya cewa lallai akwai abu mai muhimmanci da zai faru, wanda bayan kwana 50 shine aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kuma wannan gari ɗin dai na Na Makka ɗin, wanda an yi ta saɓani akan to nawa ga wata aka haife shi. Wasu suka ce an haife shi ne ranar 12 ga wata, wasu suka ce ranar 9 ga wata, wasu suka ce ranar 18 ga wata. Saɓani dai iri-iri, amma ranar da ta fi kama da daidai ita ce mai magana ranar 9 ga wata. Da haka masu yayatawa har a yi maulidi ko wa ana murnan haihuwansa ranar 9 ga wata, a ranar 12 ga wata, to magana mai rauni, mafi rauni ita ce wanda ta zo da cewa ranar 12 ga wata. Wanda ta fi samun isnadi da ya fi kama da daidai na tarihi shine mai ranar 9 ga wata. Ina fata an fahimta. Ko ma waye ce a yi murnan? In da ka yi murna ka yi azumi. Manzo sallama yana azumi ranar Litinin da Alhamis. Aka ce mai dalili? Shi ranar Litinin ranar haihuwansa ne. Me yasa kai baka azumi? Saboda baka so ka rabu da cigo. Da haka wannan shine abin da ya faru a wannan shekara, kuma a shekarar aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma wannan ya nuna mana tuntuni Allah ta'ala yana kishin ɗakin Ka'aba, yana kuma kishin garin Makka, kuma yana ba wa garin kariya. Insha Allah kai tsaye da mu shiga sura ta gaba saboda alakan da take da shi wannan sura. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Wannan sura ana kiranta da suna suratu Quraish saboda ambatan Qurayshawa da aka yi a ciki. Sura ce ita ma da aka saukar da ita a garin Makka, wanda take da ayoyi guda huɗu. Allah madaukakin sarki bayan Bismillahir rahmanir rahim ya ce li ilafi Quraish, saboda sabo da Qurayshawa suka yi. Me abin da suka saba da shi ɗin nan shine ilafihim rihlatash shita'i was sayf, sabon da suka yi na tafiye-tafiye da suke yi lokacin sanyi da lokacin zafi, tafiye-tafiye irin na kasuwanci. Falyabudu rabba hadhal bait. To lallai wannan ni'ima da Allah ta'ala ya yi musu, lallai ne don su nuna godiyansu akan wannan ni'ima, to su bauta wa ubangijin wannan ɗaki na Ka'aba. Yana daga cikin jimlan waɗannan ni'ima da Allah ya musu wanda ya cancanci su yi godiya a kai su bauta masa, shine fa Allah zai at'amahum min ju'in, shine wanda ya ciyar da su daga yunwa. Bayan da wajen ba abinci ba ruwa sai tsananin wahala, Allah ta'ala ya zamo ya ciyar da su, wa amanahum min khawf, kuma ya amintar da su daga tsoro. Ya zamo yadda sauran garuruwa suke jin tsoron kawowa hari, ita garin Makka Allah ta'ala ya amintar da ita tuntuni. To wannan sura wasu malamai suka ce tana tare ne da surar da take gabaninta, kamar yadda malam ya faɗi a nan, Imamu Sa'idi yake cewa qala kathirun minal mufassirin, da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce innal jara wal majrur muta'alliqun bi surati allati qablaha. Jar wal majrur shine wannan lamun din, lamul jarri ne, abin da yayi wa jarran shine ilaf. To wannan jar wal majrur suka ce yana da alaka, yana rataye ne da suran da take gabaninta. Kenan li'ilafi Quraishin, saboda sabo da Quraishawa suka yi bayan an sun samu wancan gata a wajen Allah Maɗaukakin sarki na kare musu garinsu da ya yi, da kare wannan ɗakin da suke girmamawa, wanda a dalilin shi har ya zamo yanzu ana ƙara girmama ɗakin, masu zuwa ziyarar ibada suka ƙara yawa, kasuwancin garin ya haɓaka, ya zama kowa na jin tsoron taɓa garin saboda an ga abin da ya faru da wanda suka yi yunƙurin taɓawa a baya. To lallai wannan abu da har ya zamo kuma sun suka samu aminci na zuwa sayayya na kasuwanci na tafiye-tafiyensu, to lallai ya kamata su bauta wa ubangijin wannan ɗakin. Ai malam ya ce bi ma'ana abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aikata Da mutanen giwa, li ajli Quraishin, dan saboda tsare wannan ƙabila ta Qurayshawa a garinsu, wa amnihim, ya amintar da su, wastiqamati masalihihim, da kuma tsayuwa da daidaituwar maslaharsu, wantizami rahalatihim, kuma saboda su samu kyakkyawan tsari na tafiye-tafiyensu, fi shita'i, a lokacin sanyi, lil Yaman, na tafiya ƙasar Yaman da suke a lokacin sanyi, suke tafiya ƙasar Yaman domin su je su yi sayayya. Su mutanen ƙasar Yaman suna noman rani saboda tuntuni sun daɗe da wayewa. Ko wancan abin da ya faru na kisan abin da ya shafi mutanen garin Saba, ai Saba tana yankin ƙasar Yaman ne, wanda Allah ta'ala ya yi jinjina wa ni'iman da ya wa garin. Ba wani yanki da Allah ya musu gata na jin daɗin rayuwa irin wannan yanki, amma suka ɓarasa. Allah ta'ala ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Allah ta'ala ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, haƙiƙa tabbas akwai aya mai girma da ta kasance dangane da mutanen Saba a sha'anin wajen zamansu. Jannatani an yaminin wa shimal, in ka zo da ka shiga garin, manya-manyan lambuna ne, lambu ne manya-manya, ta dama da hanya da hagu da hanya. Da ka yi tafiya mai nisa kana tsakiyar lambu ne, hanya gefe da gefe har ka shiga garin. Lambu ne wanda nau'ikan 'ya'yan itatuwa ne burjik a ciki, ga inuwa, ga ƙanshi, ga 'ya'yan itace masu aihuwa, ba ciwo ba komai. Allah ce da su kulu min rizqi rabbikum, ku ci arziki ne na Ubangijinku, washkuru lahu, amma ku yi masa godiya. In ku ci kun sha ku bauta masa kenan. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ga ta nan gari ne mai daɗi, ba sauro, ba kuɗin cizo, ba ɓera, ba burgu, ba maciji, ba kunama, ba cinnaka, ba komai mai cutarwa a garin. Da wani zai taso daga garinsu da kaya ya zamo a cikin akwatinsa akwai ɓera, to ɓeran yana shaƙan iskan garin zai mutu, ba zai iya rayuwa a garin ba. Duk wani mugun abu baya iya rayuwa a garin. Da za ka kwaso kayan ka tsimmo karanka daga wani gari ka zo shiga garin da kuɗin cizo, kuɗin cizo na shaƙan iskan garin zai mutu. Da za ka ɗebo macizai suna zuwa in suka shaƙi iskan garin za su mutu. Duk wani abu mai cutarwa ba zai iya rayuwa a garin ba. Baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Ubangijin da ya ba da abin kuma mai gafara ne. Me ya rage? Sai a bauta masa a ji daɗi. Ka ci abin da kake so, duk talaucinka, duk abin da kake so na 'ya'yan itace na kayan marmari zaka ci ka sha. Saboda lambun gashi nan ne kawai kowa ya shiga ya ɗiba ya ci, haka zai ɗiba ya bari. Amma me ya faru da su? Allah ya ce fa aradu, sai suka bijire, suka bijire wa Allah. Aka fara son ana so a yi rayuwa na kashin gwaza, babba akan ƙarami, capitalism. Suka fara muguwar addu'a, suna rabbana ba'id bai da asfarina, ya Allah ka nesanta mana kasuwancin duk inda za a je a yi sari ya zama da nisa, kamar dai ƙasa ta Najeriya a yau. Tsinken tsokar haƙori sai an je ƙasa ƙasa a siyo. Duk bishiyoyin da ake da su a ƙasar nan ba a san yadda a yi a murza su su ba da tsinken da za a tsokala haƙori ba, sai an siyo daga wata ƙasa. Abin goge kunne ya yi oda daga China. Silifas ya je kamar ko China a siyo. Ba akan ba mu da bishiyoyin roba ba. Komai a je ƙasar waje. Najeriyan fa ba za a yi a Najeriya ba. Wutar lantarki kar ta yi kyau a ɓata ta. Matatun man fetur kar su miƙe a tura talakawa su lalata. Ai in kana neman talaka kifaffe, kifaffen talaka daƙiƙi ya ɗan talakan Najeriya. Masu kuɗi suna can suna jin daɗi sun barka kuna ta faɗa da ƴan uwanka. Da Allah suwa suke kidnapping, masu kuɗi ko talakawa?
Suwa suke ɗagawa hankali? Suwa suke cin riban kidnapping ɗin kuma? Masu kuɗin. Yan bindiga da suke shiga, yan bandit shigo gari su tashi gari da kawai harbi ba gaira ba dalili. Suwaye suke yi? Wa suke kashewa? Talaka shine ɗan bindigan, talaka ɗan uwan shi ne kashe, mai cin riban kuma wannan kisan da ake yi yana can shi da iyalansa, bai san ma wani hali da kuke ciki ba. To kifaffen mutum ya talakan Najeriya. Me ya hana matatun Najeriya gyaruwa? Talakawa. Akwai 'yan jari hujja wanda su siyo man a fitar da man waje, a siyo daga waje, tacacce daga waje, ta nan suke samun kuɗi. In aka gyara, samun kuɗin su ya ragu, sai su nemi talaka a bashi 20,000, 10,000, 30,000, shi kuma sai ya zo yana bin hanya cikin jeji cikin dare, yana sa kansa a cikin hatsari, yana zuwa yana fasa fahim ɗin. A ba wa talakawa leburori kuɗi su je su ɗebo garabus a tifa, a zo a cike injin tace mai ɗin. Abin da ake kenan a Najeriya. Da haka talaka kifaffe marar basira mai kashe kansa, to yi talakan Najeriya. Duk abin da aka shirya da zai amfane shi, shi zai ɓata, kuma shi yake kashe ɗan uwansa. Wani ya sayo bindiga 100,000 da wani abu, ya zo ya sayar maka da ita, ko kuma ya riƙa baka hayanta duk fita 100,000. Ka je ka kashe ɗan uwanka, ka kawo masa kuɗin, ka tsira da 20,000, shi kuɗin haya kawai ya karɓi 100,000. Kai da ka zo wanda kai da iya kamawa a kashe, ka yi asaran duniya da lahira, ka tsira da 20,000, shi kuma ya tsira 100,000, kuma bindigarsa tana hannunsa. Gobe ma in ka 20,000, kwana nawa ta ƙare? Kwana biyu uku ta ƙare. Ka sake zuwa ya sake baka haya, ka sake zuwa ka kashe ɗan uwanka ko ka tsorata shi, ka sake karɓo kuɗin ka kai masa ya san maka. Ka sai da rai, ka zo ka ƙwace mashin ɗin ɗan uwanka, ka yi ta gudu ta yadda kana faɗuwa mutuwa za ka yi. Ka kai mashin ɗin ya baka 50,000, ya je shi ya sayar 500,000 ko 800. Ka cuci ɗan uwanka talaka wanda noma ya yi ko kiwo ya yi, shekara 2 yana kiwon dabbansa ko uku, ya iya haɗa kuɗi da ƙyar ya siyo mashin ɗin. Ka zo ka raba shi da ita, ka kai ma wancan ya baka 50,000, kuma za ka iya mutuwa a garin a dalilin ɗaukan wannan mashin ɗin. An ba talakan Najeriya ba, a wace ƙasa ne ake irin wannan abu? Daƙiƙi mai kashe ɗan uwansa. Kuma wanda kake ta ma wannan abun fa shine wanda kuma shine gatanka. Da Allah zai ƙaddari ba hanyar wannan ta'addancin da kake yi zaka mutu ba, ya zama a gida zaka mutu, shine fa zai zo ya je hana ya kashe sana'arsa, ya je ya toni rami, su zo su maka wanka, su ɗauko ka, su bar abubuwansu, su jira, su zauna, su zo suna addu'a, suna Allah ya gafarta maka, Allah ya bada cetonka. Kuma su kake kashewa, su kake yi wa sata, su kake lalata kayansu, da su kake gaba. Wani ya baka 10,000 ka ci mutuncin wanda shi ne gatanka. Wani ya baka 20,000 ka zo ka salwantar da rayuwar wanda inda baka kashe shi ba, in yana nan in ka mutu shi zai maka addu'a. In ba talakan Najeriya ba, wa yake wannan haukan? Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya jarabci waɗannan mutane bayan ni'iman da ya musu, sai suka masu sai wanda suke ganin suna da jari, sai suna ganin ya kamata a samu bambancin rayuwa tsakaninsu da waɗancan. Da haka in kasuwanci ya yi nisa, kaga ai sai mai ƙarfin jari ya je ya siyo. Yanzu a Najeriya abin da bai taka kara ya karya ba ya fi ƙarfin talaka. Yanzu dai ba ana haƙan mining a nan ba, amma tunda ba a sarrafa ta a Najeriya, haka da ka gama kana ganin ka je ka siyar, an saya dubu keji ɗaya an saya 25,000 ko da takwas ko da wani abu, kana murna. A hakan inda a Najeriya ake sarrafawa, da sai ka gano wannan abun cutanka akai, kamar an cuce ka ne kawai, an baka tukuici ne. Yan tsirarin da suke karɓan kwangilan abun daga ƙasashen waje, ninninka kuɗin suke cin riba kamar hauka. To mugunta. Yanzu ga 'ya'yan tafasa Haka da ga ana ta lodin shi, ana saya a hannun yaran, baza almajirai da yara a cikin jeji su je su ɗebo, ana ba su mudu ɗaya ₦50, 150, 200, 300. A tara a yi buhuna, a fitar da shi ƙasar waje, a je ana sayar da shi kowane kilogiram ɗaya. Wata ƙasan kaji ana saya 18,000, wata ƙasan kaji ana saya ya kai 40,000 kilo ɗaya na 'ya'yan tafasa. Mu ba a so a nuna mana ya za ake sarrafa shi, me amfaninsa. Haka ake ta tsara abubuwa. To abinda waɗancan mutanen suka yi kenan. Masu kuɗin suka ce rabbana ba da Allah ta'ala ya ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, sai ya ce fa a'rab, sai suka bijire, ba godiya wa Allah, ba bauta wa Allah, sun fi so ma Allah ya kawo yanayin da za a bambance tsakanin mai kuɗi da talaka. Allah ta'ala ya ce shikenan, fa arsalna alaihim saylal arimi, sai muka aiko musu da ambaliyar ruwa ta tafki dam ɗin Arim. Sai wani abu ya zo kamar burgu ko ɓera, kamar yadda malaman tafsiri suka riƙa kawo bayanan. Shi ya zo ya huda dam ɗin ta ƙasa, kawai sai ya ruwa ya ɓalle. Kuma dama dam ɗin garin yana ƙasa ne, dam ɗin yana sama. Kaga duk dama ran da ya ɓalle sai abin da ya kawai inda ya tsaya. Da haka sai da ya yi tafiyan kilomita masu ɗumbin yawa, har wata ƙasar sai da ya isa, ya shafe garin tas da yankin da ke biye da su, su ma duk Allah ya shafe su tas da wannan ruwan saboda girman dam ɗin. Wa'annan bishiyoyin duk sun zama tarihi, ruwa duk ya shafe su, ya zama babu su. Mutanen garin suka tarwatse, suka watse. Wani bai tsinci kanshi ba sai a yankin Madina, wani bai tsinci kansa ba sai a Ɗa'ifa, wani bai tsinci kansa ba sai a kai. Haka suka watse kwata kwata ma ba su san ina ƴan uwansu suke ba, kowa ba ya tafi. Yan sauran tsirarin da suka rage a wajen, me ya faru da su? Jannataini zawatai ukulin khamtin wa asalin wa shay'in min sadrin qalil. Shikenan, da aka tashi bayan duk bishiyoyin da suke wajen ruwa ya kashe su, wani kala za su tsiro? Sai ya zama bishiyan goruba. Malam, kana zuwa ka tsinki tufa, apple lokacin da kake so ka sha, ya zama kuma ka zo dai ka ci goruba. Aran ma ai kai ka za akwai matsala. Sa addu'a goruba dai kaga cinta da wahala ake yi, tsinkantan ma aiki wahala ne, cinta ma wahala ne, duk da dai tana da amfani, magani ne babba, amma dai akwai wahala a ciki. Addu'a tana magani, amma kai ka san da wahala shanta, kuma ai baka sha ka more ba, sai dai ka sha dan wahala, dan magani, ba dai dan daɗi ba, ba haka ba ne? To Allah ta'ala ya ce magarya ma wa shay'un min sidrin qalil, saboda ita magarya fa'idojinta da yawa, sai zama da aka tashi fitar musu da bishiyar magarya ma 'yan kaɗan ake samu, sai ka yi tafiya mai nisa ya ka tsinci bishiya ɗaya a can. Allah ya ce haka muka saka musu saboda zaluncinsu. Zaluncinsu ya sa Allah ta'ala ya musu sakamako da irin wannan yanayin da suka faɗa yanzu a ciki. Mutanen da da ka yi tafiya ko a ina ka ga dama a yankin ƙasar da ka yi bacci da kuɗin kawai da ka kwanta ka tasa kai ka yi bacci, ba wani tata, ba ha'inci, ba damfara, ba cin hanci da rashawa, ba 419, ba sauro, ba kuɗin cizo, ba maciji, ba kunama, ba komai. Za ka tafi inda ka ga dama, za ka kwanta ka yi bacci, ka tashi lokacin da ka ga dama, ka tafi lokacin da ka ga dama, ka ci abin da ka ga dama na 'ya'yan itace. Amma yanzu garin ya zama ga tsoro, ga ban tsoro, ga rashin abinci, ga kaza ga kaza. To shine Allah Maɗaukakin sarki su ma yake tunawa Ƙuraishawa irin wannan ni'ima da ya musu. Sukan tafi yankin ƙasar Yaman saboda sabon da suka yi da wancan ɗin duk da sun watse, sukan je wasu sun je sun samu wasu wuraren mai ruwa, tunda yankin Yaman yana da ruwa, suna noman lambu, suna noman rani. Sai zama Ƙuraishawa lokacin sanyi sukan tafi yankin domin su je su siyo kayan abinci. Wasaif da kuma lokacin zafi, lokacin bazara.
Shi kuma lokacin sukan tafi yankin Sham, yankin ƙasar Siriya kenan. Su yankin ƙasar Siriya su kuma dama wajen shi ma akwai ɓangaren da yake da dausayi da bishiyoyi, yana da daɗin rayuwa a irin wannan lokacin. Dan in a lokacin zafi yayi, su kuma yankin saboda yawan bishiyoyin da suke da shi da kwari-kwari da suke da shi yana da daɗi. Shi yasa Banu Umayya sai suka kafa asimansu a can, saboda tunda ya zamo Sayyidina Aliyu ya yi zaman wajen, Sayyidina Muawiya a nan ya zauna, kuma suka ga wajen yana da dausayi da sauransu, sai suka zama sun kafa asimansu a nan, suka kafa cibiyar daularsu. To Qurayshawa sukan je wannan yankin a lokacin zafi domin su siyo kayan abinci su kawo yankinsu, ya zama suna samun abubuwa na kasuwanci da jin daɗi. Allah Maɗaukakin sarki to shine ya tuna musu wannan ni'ima da ya musu, ya ce to tunda haka ne falyabudu rabba hadhal bait, lallai su bauta wa ubangijin wannan ɗaki. Ay fa ahlaka Allahu man aradahum bisu'in, Allah ya halakar da waɗanda suka nuface su da mummunan abu. Wa azama amar harami, Allah ta'ala ya girmama al'amarin haraminsa, wa ahlahu da mutanensa, fi qulubil arab, a cikin zuciyar larabawan duniya gaba ɗaya, hatta ihtaramuhum, har sai ya zama suna girmama su, walam ya'taridu lahum, ba sa bujiro musu da wani abu na barna cikin duk wani abu da suke yi na tafiye-tafiyensu, da su tafi su je su dawo lafiya. Walihada, saboda haka amarahumullahu bishukri, Allah ya umarce su da su gode masa ta hanyar yi masa bauta, su kadaita shi kuma su tsarkake ibada a gare shi, wanda shine allazi at'amahum min ju'in, ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawfin, ya kuma amintar da su daga tsoro, ya azurta su da ragadul rizqi, wadatan arziki, wal amnu min al makhawif, ya amintar da su daga dukkanin wani abun tsoro, min akbarin na'am dunyawiyya almujiba li shukrillahi ta'ala, wanda take hukunta wa mutum wajabta masa yi wa Allah godiya. Malam ya ce falakallahumma alhamdu wa shukru ala ni'matika adh-dhahira wal batina. Haka ya Allah, lallai godiya da shukura taka ce akan ni'imominka da kai ma bayi na bayyana da na ɓoye. Wa khassa Allahu bir rububiyyati, Allah ta'ala ya keɓe cewa shine ubangiji na wannan ɗaki, li fadlihi wa sharafihi, saboda nuna falala da ɗaukakan wannan ɗaki. Wa illa, amma in ba haka ba, ai Allah ta'ala shine ubangijin komai, amma ya keɓance cewa shine rabba hazal bait dan ya nuna matsayi da darajan da wannan ɗaki yake da shi. Kuma saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a nan, amma ita kanta garin Makka tana da waɗansu abubuwa da Allah ta'ala ya musu na ni'ima, wanda har Allah ya goranta musu wannan ni'ima ɗin da yadda suka zo suka butulce, har ma da misalsali da Allah ya buga a kansu a cikin Alƙur'ani. Amma dai saboda yanayin lokaci da mu ƙara haske akan wannan ni'ima da Allah ta'ala ya wa garin Makka kafin mu ɗora in an ba mu manta ba. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure kuma tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah ta'ala ya yafe mana. Allah maɗaukakin sarki ya amintar da mu ya kuma ƙara mana aminci ɗin, ya yi albarka wa amincin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara albarka cikin garuruwar mu. Allah ya albarkaci rayuwar mu da ta zuri'ar mu, iyayen mu waɗanda muka rage tare da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi musu albarka cikin rayuwarsu, ya saka musu da alkhairi a bisa hidiman da suka yi mana. Waɗanda kuma suka rasu cikin iyayen namu, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Allah ta'ala ya sadar da su da ayyukansu na alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya taimake mu wajen ayyuka na alkhairi domin su ma samu kamisho na abin da suka yi na hidima a gare mu a rayuwar mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji kan ƴan uwa musulmi da suka rasu baki ɗaya, mu kuma da muke raye Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ta'ala muke roƙo ya ba su lafiya. Allah ta'ala ya wa lafiyan albarka, ya azurta su da haƙuri. Mu kuma Allah ya sanya wa tamu lafiyan albarka, ya ba mu ikon ribatanta, mu zama masu yi masa godiya a bisa ni'imomin da yake ni'imta mu da shi. Waɗanda suke cikin hali na kunci da tsananin rayuwa, Allah ta'ala muke roƙo da ya kawo musu sauƙi, ya azurta su da haƙuri da juriya da dauriya akan wannan yanayi da suke ciki, ya kawo musu sauƙi. Waɗanda kuma Allah ya musu wadata, muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya sanya tausayi a cikin zuciyarsu, ya ba su ikon ribatan wadatan da ya ba su, ya zamo sun taimaki addini da bayin Allah da wannan domin su ci riban abin duniyarsu da lahiransu. Waɗanda suke taimakon addinin Allah a duk inda suke, Allah ta'ala ya taimake su, ya ƙarfafe su, Ya maye musu gurbin guduma wanda suke bayarwa da alkhairi, waɗanda kuma suke kamewa suke faɗa da addinin Allah, Allah ta'ala ya nuna musu gazawansu, ya nuna musu cewa shi ghalibun ne ala amrihi. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.